Kai ga kana hakimi ta wulakantar da kai, almaji kuma tana girmama shi. Ya masu haka mata manya suke haƙuri kawai suke da su. Har sai na Umar mun ji in dai zafi ne akwai zafi, amma lokacin da ya hana mata zuwa yin sallah, mai matar ta mishi tashi mishi da masifa, ta ita ce kai ba za a yaka ba. A lokacin wanda ya fika mai kace eh ka hana ne, me zai ce mata? Sai ya shiru, ta fi ƙarfin shi a nan. Ka gani shi nan a gida ne, to me zai mata? To sai an fitar da shi da ma zafin shi. Haka matan manya suke. To irin wa'annan sai ga suna manzon Allah ya ce in shi manzon Allah fa akwai bambanci, ce ba irin sora ba ne, manzon Allah akwai bambanci. Saboda haka kakku mishi haka, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku kale shi, shi tunda manzon Allah aka sai ku kale shi. In ba haka ba Allah zai iya fa ya kawo ya bashi matan da suka fi ku, suka ninka ku fa ta kusan da haka. Ah, to sai suka ce to sai Allah subhanahu wataala ko saukar da wannan aya, asa rabbukum in talaqakum an yabdilahu azwajan khayrun minkum. To kaga abin da Sayyidina Umar ya ce ra'ayin shi ya zo daidai da abin da Allah subhanahu wataala yake cewa, har zuwa ga inda Allah subhanahu wataala ya ce sayyibatin wa abkara. Akwai waɗanda suka yi aure da kuma sauraye waɗanda ba su yi aure ba, da kuma waɗanda suka yi aure. To kaga anan da Allah subhanahu wataala ya haɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazorai da kuma samari, ƴan mata waɗanda ba su yi aure ba kenan ko. Ai kowanne daga cikin su yana da nashi amfanin. Wanda ya aura budurwa kawai, to shi ma ɗan akwai abin da ba za ta iya mishi ba, bazowa ne za ta iya. Kaga an ka aura duka, kaga aikin da budurwa za ta yi na ita ma ɗin wanda ta taɓa aure, ita ma ɗin ta san yadda ta ji a bayan da ake, ita ma ɗin za ta maka. Bisa Allah ce manzon Allah, to waɗanda suka auren duk wanda ma ba su bi duka Allah zai baka dan duk kai ka samu daɗin duka duka, kowa ya kyautata maka.